عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 19 ga watan Rajab, shekara ta 1436 hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 8 ga watan 5 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Za mu dasa kan inda muka tsaya a darasinmu na 28, ai 27 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'ilul Muhammadiyya, da yake magana akan sifofi da kuma halayya da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Imamu Tirmidhi. Idan ba ku manta ba, za mu tashi ne a babi na 28, babin da ke magana akan wato ambato da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi dangane da muhimmancin bismillah yayin da mutum zai ci abinci. A karatunmu da ya gabata mun yi bayani dangane da fa'idoji da bismillah da manufofin da shari'a ta ce a rinka ambatan Allah yayin da za a ci abinci. Kaɗan daga cikinsu shine duk wanda baya ambatan Allah yayin da yake cin abinci, to tabbas yana ci ne tare da shedan, tare da shedan. Amma wanda yake ambatan Allah yayin da zai ci abinci, to baya ci tare da shedan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah ya ci gaba da nuna mana cewa ashe ita albarka tana sauka a cikin abinci, kuma tanzilu wasata ta'am, tana sauka ne ma a tsakiyar abinci din. Yayin da mutum bai ambaci Allah ba, wannan albarkar ba za ta shiga ba. Kaga an yi asara kenan. Idan an ambaci Allah, shedan din gudu yake, dan shi baya son ambaton Allah. Kowane zama da mutum zai yi na cin abinci, in yayi bismillah ɗaya ta wadatar masa. Yanzu kuma za mu karanta menene hukuncin mutumin da zai fara cin abinci ya manta da bismillah, bai yi bismillah ba, sai daga baya sai ya tuna. قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا أبو داود قال حدثنا هشام الدستوائي، الهشام الدستوائي، عن بديل العقيلي عن عبد الله بن عبيد بن عمير عن أم كلثوم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم فنسي أن يذكر الله تعالى على طعامه فليقل بسم الله أوله وآخره. حديث إمام البخاري ده إمام أحمد ده إمام الترمذي duk sun ruwaito wannan hadisin. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya manta yana cin abinci bai ce bismillahi ba, to yayi bismillah a tsakiyar lokacin yana cikin cin abinci din, amma ya ce bismillahi awwalahu wa akhirahu, bismillah farko da ƙarshe. Ma'ana wannan bismillah takfika fi bidayatil akli wa nihayatihi, ta ishe ka a farkon cin abinci da kuma ƙarshen cin abinci. Kenan bismillah ba ta kubucewa, ko da mutum yana cikin cin abinci ne ya tuno ko a ƙarshe ya tuno, to sai ya ce bismillah awwalahu wa akhirahu. A nan gurin, ya ku ƴan uwana, wannan hadisin manzo Allah yana faɗakar da mu da shiryar da mu akan muhimmancin ambatan Allah yayin da za a ci abinci, musamman in za a fara cin abinci din. Kuma wanda ya manta An ba shi wani bonus, an ba shi wani sauƙi. Ba laifi ya iya faɗa ko da a ƙarshen cin abincin ne ya ce bismillahi awwalahu wa akhirahu. Da Hausa bismillahi a farko, bismillahi a ƙarshe. To da wannan ne Allah zai ba shi albarkar da duk ake samu a cin abinci ɗin, sannan kuma za a haramta wa shaidan fa'idantuwa da wannan abinci ɗin. Malamai suna cewa da mai cin abinci zai ƙi ambatar bismillah da farkon cin abinci da gangan, to an dai ba shi damar da ƙarshe idan ya zo sai ce bismillahi awwalahu wa akhirahu, dan dai ya haramta wa shaidan fa'idantuwa da wannan abinci da yake ci. Wasu malaman suka sake cewa idan mai cin abinci bai yi bismillah ba har sai da ya gama cin abincin gabaki ɗaya, har ya zo zai wanke sai ya tuno, zai wanke hannu sai ya tuno ai bai ambaci Allah ba, to shi ma dai an ba shi daman ya ce bismillahi awwalahu wa akhirahu. Wani hadisi yana nuna mana kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da ambaton Allah yayin da ma za a ci abinci. Har in za a ci abinci ma sai an kira Allah. Na'am, har cin abinci ba a manta ba a kira Allah ba, kuma ba a so a manta ba a kira Allah ba, shi dai yanayi. Kuma ana karantar da mu ɗabi'unsa ne don mu yi koyi. Ya ce la ya zalu lisanuka ratban min dhikrillah, kai bawa kada ka bari harshenka face yana ɗanye, shine ratab, ɗanye wajen ambatan Allah koyaushe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, astaghfirullah astaghfirullah, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wato ana son mutum yawaita ambatan wannan koyaushe, ko kana tafiya ko kana zaune. Da wannan ne zaka shiga layin da Allah ya ce wazakirina Allah kasiran wazakirat, masu ambaton Allah da yawa cikin maza da masu ambaton Allah da yawa cikin mata. Kuma wannan la yanqusuka shay'an wala tadurru bi shay, ba zai rage ka da komai ba, kuma ba abin da zaka cutu. Kawai wai so ake bakin ya motsi kawai, amma shaidan ba zai barka ba. Wallahi idan ba kayi da gaske ba sai ka farkon yini har ƙarshe shaidan bai barka ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ba. Ka tsaya kai tunani gani yaushe zai barka dama. Kuma wanda ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wato ya miƙa gaba ɗaya kulliyarsa duka komai nashi ya miƙa wa Allah, ya ce ya Ubangiji ba ni da wani abu ka ishe ni, ni kai na miƙa al'amari na gare ka kawai. Shine ma'ana hasbunallah wa ni'mal wakilu. قال حدثنا عبد الله بن الصباح الهاشمي البصري قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عمر ابن أبي سلمة أنه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده طعام، فقال: أدن يا بني فسم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك. حديث إمام البخاري ده مسلم ده إمام الترمذي. Mai riwayar hadisin cikin sahabbai shine Umar ibn Abi Salama. Yanzu muka fara zuwa kansa a cikin sahabbai. Umar ibn Abi Salama ibn Abdul Asad ibn Hilal ibn Abdullah Ibn Umar ibn Makhzum, Abu Hafs al-Qurashi al-Makhzumi al-Madani al-Habashi al-Mawlid. A Habasha aka haife shi.
An ce an haife shi kafin a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 2 ma ko sama da haka. Baban shi ya rasu a shekara ta 3 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya bar 'ya'ya guda uku, guda huɗu kai. Wannan Umar din shine babba daga cikin 'ya'yan. Akwai Salama, akwai Zainab, akwai Durra. To shi wannan shine mahaifiyarsa ɗin ta auri manzon Allah, Umar ibn Abi Salama, ma'ana ɗan gidan Ummu Salama ne wannan. Kun gane? In kun lura, ku lura da sunan Umar ibn Abi Salama, ma'ana Umar ɗan gidan Abu Salama, Abu Salaman da yake mijin Ummu Salama. Yanzu Allah ya auri mahaifiyarsa a lokacin yana yaro. Kenan manzo Allah ya zamanto ammuhu min ar-radha, kuma duk baffansa ta wajen shayarwa. Ya rasu a lokacin halifancin Abdul Malik ibn Marwan, shekararsa 83 a duniya, ya daɗe. To shine yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato wataran ya shiga wajen annabi, shi wannan Umar Abi Salama din, sai ya tarar da manzon Allah wa indahu ta'am, akwai abinci a tare da shi. Sai manzon Allah ce udnu ya bunayya, matso mana ya kai dan ɗana. Me yasa ya ce dan ɗana? Na'am, li'annahu tazawwaja bi ummihi, saboda manzo Allah ya aure mahaifiyarsa. Wanda ka aure mahaifiyarsa ai kamar koda ba kai ka haife shi ba, ai kamar ɗanka ne, haka ne? Jayyid. Yace matso mana, fasammillah, ga abinci nan ka ambaci Allah, wa kul bi yaminika, ka ci da damanka, wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka. Shikenan, short and clear, very precise, ba wani dogon turanci. Sallallahu alaihi wasallam. Jumla guda uku ta ba da wato ma'anoni masu muhimmanci akan ka'idar cin abinci. Na farko, lalle ashe daga cikin ka'idar cin abinci ana so a ambaci Allah yayin da za a ci abinci. Shine dai babin da muke magana akai yanzu. Duk hadisin da za mu kawo zai magana akan ambaton Allah idan za a ci abinci. Na biyu, ana so a ci abinci da dama. Duk wanda zai ci abinci ya ci abinci da dama, ka a ci da hagu. To yaya wanda yake da hannu ɗaya kuma hannun hagun ne kawai? To kaga wannan larura ne. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Ita larura tana halatta abin da yake ma na haram ne. Larura ba tana halatta haram. Mushe haram ne, amma yunwa ta zo za ta kashe mutum, ba laifi a je a soya masa mushe, a dandake masa kashin, a kawo masa ya ci, ya yi gatsa, ya gyatsa, ya bi da ruwa, halal ne. Giya haram. Mutumin da ya zo kishi ruwa za ta kashe shi, an nemi ruwa an rasa, sai aka ce to sai dai ga giya, amma ruwa dai babu, ku ɗauki giyar ku bashi. Ad-daruratu tubihul mahdhurat. To amma zai ci gaba da shan giyar ne bayan ya samu ruwa kuma ya ci gaba da sha, watakila ya sha ya ɗan ji daɗin ta. To shi kuma sai aka kawo ka'ida, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Larura ana iyakantar da ita ne, iya buƙatarta, iya zamaninta, a nan ake tsayawa. Misali, ya yi tafiya ne yana cikin yunwa da talauci a fi asna'i safar, a lokacin da yake kan tafiyar ba laifi tunda bai samu guzuri ba ya ci mushe. Amma idan ya dawo gida dan ya saba cin mushe, wata ran kawai ya ga bijimi a kwance mushe, sai ya ce ai dama mun saba ci, sai a yanko a kawo masa. La, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ana tsayar da larura iya Wato inda ake da buƙatar ta iya wurin. Kun fahimce ni? Jayyid. Kaga wannan hannunsa ɗaya sai ya ci da dama, sannan kuma ka ci abin da ke gabanka. Tarbiyya kenan, tarbiyatul akali. Malamai suka ce a nan ake gane mutumin da ya karanta sunna hatta a cin abincin shi, da mutumin da yake da tarbiyya hatta a cin abincinsa. Duk wanda ga yana cin abinci da dama, yana cin abinci yana ambatan Allah, yana cin abinci gabansa yake ci, to wannan ya samu tarbiyya. Ya yi abubuwan da suke da muhimmanci a wajen cin abinci, su ne rukunan. To amma ya laifi wanda bai samu tarbiyya ba, ka zuba ido ka gani, idan ka je irin hotel-hotel inda ake cin abinci, sai ka ga babban mutum yana cin abinci da hagu. Abun sai baka mamaki. Wata rana na yi tafiya, ina jin na taɓa ganin wannan a wani airport. Musulmi, subhanallah, ya akul bi shimalihi. Amma dai kawai dai 'yan duniya dai haka, ba tarbiyya, ba abin da ya dame shi. Kaza ce ɗauka yana yaga yana ci abinsa. Na ce ai ba daɗi ma mutum ya rinka ɗauko ya ci, ba abin da ya ci da hannun dama, ya ci da hagu duka. Su'u tarbiya, mummunan tarbiya. Wanda ya wannan ba lalle ba ne ambaci Allah yanda zai ci abinci. Kuma kula, hotel hotel na zamani yanzu da ake cin abinci, za a kawo ma cokala kala kala. Akwai cokalin da ma sai ka yi wannan da wannan, haka ake yi. Ka je ka ce faɗa za ka yi. To shi ma in ba ka yi da gaske ba, sai ka zo ka ci da hannu na hagun ba tare da ka farga ba. Biredi da shayi a nan ake tafkawa. Biredi da shayi, galiban masu cin biredi da shayi, to lalle ana ci ko ana sha da hagu. Sai ga mutum ya riƙe biredinsa da hannun hagun, ya gutsura, ya ɗauko shayi da dama ya watsa. Shikenan, akalta bi shimalik, ka ci da hagun ɗinka. To ya za ka yi? Ajiye shi ko ka riƙe shi da hagu. Riƙewa dai ba hana ka ba, ka riƙe. Za ka iya riƙe biredi na hagu, ka gutsure shi ka ci, ka ajiye kofin, ka ɗauka ka sha. Wannan tarbiyya kenan jama'a. Kuma wannan ana samun ta ne tun a gida, tun a gida. ‘Ya'yanmu yara ƙanana, yaro idan ya tashi in bai samu tarbiyya, sai ga yana cin abinci da hagu. Ya miƙe kenan. Daga nan sai a ce ai ya zan ai ba hago ne, ba hago, ba hago, sai ya ci abinci da hagu. Kuma shi ma ana samu wannan. Ku tambayi malaman makaranta, za su gaya muku rashin tarbiyyar 'ya'ya akan cin abinci da hagu. Malaman makaranta da suke zagaya cikin yara suna yin break, wallahi yaro za ga yana cin abinci da hagu. Taliya ce ko indomi ne, da hagun zai rinka ɗiba yana ci. Saboda me? Babansa baya hana shi a gida, maman shi ba ta hana shi a gida. Sannan cin abincin gaba rashin ladabi ne. Kuna cin abinci, ko kai ɗaya ko ku biyu, hannun ka rinka yawo. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kowa ya ci gaban shi. Amma in ba mu yi wa yaranmu tarbiyya ba, ku zuba musu abinci, ka zuba wa yaranka abinci a gaba, ka sa su ka kalle su, ka ga ikon Allah. Wani ya zo ma ta gaban wancan zai fara ci, to sai ka tsawata mai, ka ce ba haka ake yi ba. Wannan a tarbiyya bil fi'li kenan, practical aspects, wato a aikace. Ba wai mu zuba ido mu ƙyale muna ganin tarbiyyar mu tana lalacewa ba. Manzo Allah ya faɗakar da mu waɗannan ladabbai na cin abinci, at-tasmiya qabla al-akl. To jama'a, idan mutum ya zo zai yi ambaci Allah nan, in ya ce bismillahi ya yi koko sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim? Ka san yawanci an ce a yi bismillah, sai a ɗauka bismillah kawai shi kenan. Ya yi ko bai yi ba? Na'am, malamai suka ce ya yi partially haka, amma dai kammalalliyar bismillah ita ce wadda duk rukunanta suka zo, aka kawo mata arrahman ɗinta, aka kawo mata arrahim ɗinta. Saboda in dai za a rubuta bismillah, ai a haɗe ake rubuta Bismillahir rahmanir rahim. So duk inda aka buƙace ka, aka umarce ka da kai bismillah, Za ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim ne. To haka abin da za ka yi kenan. Za ka haɗa su gaba ɗaya ka ambata, ka kira Allah, cikakkiyar bismillah kenan. Me hikimar cin abinci da hannun dama? Suka ce hannun dama shi fi cancanta a ci abinci saboda me? Saboda shi ne baya tanawulin wato aza, baya kama najasa da ƙazanta, bai kama najasa da ƙazanta. Amma kaga hannun hagu akram kallah da shi ake tsarki fa. Idan mace ce da shi take wanke bayan gidan yaronta, wataƙila a rana ɗaya za ta wanke bayan gidan ɗanta marrat wa karrat, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma ta zo cin abinci sa hannu. Kai ma za ka cire wata ƙazanta da hagun ne, to ka ci da dama. Sannan suka ce cin abinci da hannun dama fihi tahqiqul baraka, akwai tabbatar da albarkar da ake nema, wattiba'u sunna, da kuma bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, annabi ya faɗakar da mu mu ci abin da ke gaban mu. Duk wanda ake cin abinci tare da shi, sai kaga mutum yana sa hannu yana cin abin da ke gabanka, zaka ji ba daɗi, zaka ji ba daɗi. Kuma wannan zai nuna cewa kamar mutum yana da wata haɗama haka. Kuma abin da ake idan an zo cin abincin haka wasu suke, sai ga mutum hannunsa yana yawo. To amma a nan akwai fa'ida. Wani abinci ne ake ci mutum yake cin gabansa? Abincin da yake a haɗe wuri guda, kamar tuwo, kamar shinkafa, ko kamar gari. Amma duk abin da yake pieces pieces ne, ƙwaya-ƙwaya ne, to wannan ba laifi don hannunka ya yawo. Kamar misalin kuli ƙarago, aka zuba muku ƙarago faranti guda, za ku tashe shi daga aiki. To wannan ba laifi ka jefa hannunka ka tsinci wanda ka gaya maka, ko dibino taltaqat, za ka tsinci wanda ka gaya fi ma ne, ko gyaɗa ko gujiya, wannan tsintsinta za ka yi. Nama soyayye ƙwaya-ƙwaya, ka duba ƙashin da za ka iya fasawa, wanda ya fi ƙarfinka ka bashi, ka ɗauko wani. Kenan dai kawai duk abu guda-guda ba laifi ba ne idan hannunka ya yi yawo, tunda guda-guda ne ba ƙwaya ɗaya ba ne. Ban sani kowa na fahimta na. Kar a ga laifin mutum dan yana tsinta in gyaɗa ake ci ko nama ne mai guda-guda, kar a ce ya saba sunna in hannunsa yana yawo, a'a. To amma gaskiya akwai rashin tarbiyya shi ma da mutane suke a wannan. Yanzu misalin abin guda-guda ne, wani idan ya zo ci mai kwan ya sa hannu ya ɗauki ɗaya, to shi bai zai ɗau ɗaya ba, sai ya sa sai ya ɗebo da yawa sai ya riƙe a hannunsa. A karon kalla ka bar shi a ciki mana tun daga kwanon a gabanka. Yanzu kamar misali nama, soyayyen nama ne ana ci ƙwaya ɗaɗɗaya ana jefawa. Shi goganka idan ya zo sai ya sa hannunsa sai ya ɗebo kamar guda 10 sai ya riƙe, sai ya rinƙa ɗauka yana ci. Ka san me hikimar haka? In case of incasity, ƙarshe wato ƙarshen ne zai maka illa. Lokacin da watakila ya ɗiba ko kuma kuna tsintan ɗaɗɗaya, to yana da sauran wajen guda 10 hannunsa, sai ga ya tashi ya tafi. To wannan sunansa haɗama. Haka gyaɗa ma ana ci sai ga mutum ya miƙa. Wannan ɗabi'ar mu ne, al'adar mu ne. Sai mutum ya sa hannu ya ɗebo gyaɗan nan cikin hannu sai ya riƙe, yana fasawa yana yi. Ga wancan kuma yana ɗaukan ƙwaya ɗaɗɗaya. To in haka za a yi jama'a, sai dai a yi ta kowa da kowa. In dai za a zuba gyaɗan nan wani kowa ya sa a ɗiba, to kai ma in wancan ya yi kai ma ka ɗebo, kai ma ka riƙe hannunka. In so kwanan ya zama bai da amfani. So ya kamata ku gane wannan babin. Kada wani ya zo ya ɗebi wani abu a hannunsa ya zo ya riƙe, sauran kuma suna cin ƙwaya ɗaɗɗaya. Akwai wata fa'ida, malamai sun ce idan naka ne abun ya halatta ka ɗauki biyu. Kamar misalin ka kawo mutane soyayyen nama, ka ce jama'a kowa ƙwaya ɗaɗɗaya zai ci, amma ni zan rinƙa ɗaukan biyu. Me dalili naka ne? Na'am, in ka kana da buƙata za ka iya gaya musu haka, shikenan sai ka yi.
Ban sani ko kuna fahimta. Sannan suka daɗa cewa idan kana so misalin kai goyo, ana cin abinci ne akwai nama, ana cin ɗaya ɗaya, kai kuma kana so kai goyo ka haɗa biyu, sai ka ɗaga hannu ka ce jama'a ina neman izini don Allah zan rinƙa goyo, ma'ana zan rinƙa cin biyu. Suka ce a ba komai, bismillah malam. Ko da mujamala suka yi ba sa so suka ce maka bismillah, a shari'a baka saba wa Allah ba, saboda me? Ka nemi izinin su. Kai ka fa ƙarfin cin ƙwaya da ɗaya sai dai ka rinƙa goyo. To duk wannan ba laifi. To ba wai nama kaɗai ba kuma jama'a, wani lokacin ana cin abinci, za ga abinci ne shinkafa ne amma an jajjefa nama, an jajjefa nama. Me hukuncin shari'a a nan gurin? Hukuncin shari'a shine a raba shi kowa ya samu, kowa a jefa masa a gabansa in zai rabu. In ko ba haka ba to a bari an gama cin abinci kowa ya ɗauki ɗaya ɗaya a game Allah zai rage daga ƙarshe. Amma wani zaka ga yana da kunya in an zo cin abinci, yana da kawaici, wallahi ba zai iya fara cin naman nan ba. Wani kuma ana ajiye farantin abin da zai fara kai farmaki wannan naman zai ɗauka. Kamar da wasa ana dariya ana hira, kurin nama shi zai ɗauke. Kuma ba mamaki in mai kyau ɗin ma a gaban ka yake can zai je ɗauko shi ma, kafin ku farga ma ya fara buge ƙwaya uku tukuna. Kaga wannan yana zubar da kima da mutuncin mutum. Wani kuma duk lomar da ya yi sai ya goya nama insha Allah. So in kuka kuskure ba ku fara da wuri ba za ku sha mamaki. Na gaya muku ni abinci ya haɗa ni da wani bawan Allah, ya rasu Allah masa rahama. Muna cikin cin abinci, na ɗan yi ɗan fulatanci da nama kuma gaskiya aka yi, muna ci muna ɗan abin ha daga mutumin nan duk loma sai ya ɗauki naman nan, kuma ni ma ina da buƙata, ni kuma na kasa sa hannu in ɗauki naman nan. Muna ta ci muna ci, wallahi kafin mu gama cin abincin nan malam mutumin nan ya tashi da naman nan tas. To muna yara ne, sai faɗa ya kaure, na ce wallahi ban yadda ba. Na fa gaya muku muna yara ne, yawwa kar wani ya ɗauka cewa kar wani ya ɗauka cewa muna yara ne sosai, muna 'yan firamare. Ya ta faɗa ce wallahi ba zan yadda ba, kuma bai ce komai ba. So kaga tarbiyyar da ya samu kenan. So 'yan waɗannan abubuwan 'yan uwana ƙanana gaskiya suna da buƙata a faɗakar da mu a gidajenmu ko a wuraren karatukan mu san su. Amma idan kai kai ɗaya ne kana da cikakken 'yanci, ba laifi. To yaya mai gida da iyalinsa ana cin abinci da kai da matanka da 'ya'yanka a faranti guda, kuma an zuba nama an zuba kayan abinci, to su ma sai ka nemi izinin su, ka ci tunda kai mai gida ne za ka rinƙa goyo, tunda an san kai babba ne ai, ka san babba sai da goyo. Wannan ba laifi. Amma me yafi yanda mutane suka yi sai kai. Shi yasa masu dabara akwai wanda suke dattako a wajen cin abinci, da an zo za a ci abincin akwai nama, dabarar da wani sai ga wani ba sa shi aka yi ba, sai ya maza naman nan sai ya jejjefa wa mutane gaban su, ba sai ya magana ba, saboda ya san akwai masu son zuciya. Duka wannan bai kamata a tattauna a kansa ba, abun duniya ne, amma wannan ɗin zai iya lalata alaƙarka da mutane. Wani idan an zo zuba abinci, in an zo taro sai ce kar ku haɗa da wani da Allah ku tura shi can. Kaga ka waye gari ana gaba gaba da kai, kaga akwai matsala ai. Allah ya yafe mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan ladabi ne kuma ya kamata mu koya. Qala haddathana Mahmud bin Ghailan qala haddathana Abu Ahmad az-Zubairi qala haddathana Sufyan ath-Thawri an Abi Hashim an Isma'il bin Riyah an abihi Riyah bin Abida an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من طعامه، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya gama cin abincinsa, qala alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimina. Allahu akbar. Hadisi Imam Tirmidhi. Wannan kuma jama'a addu'ar cin abinci kenan in an gama. Da yawa ana tambaya malam me ake faɗa in an gama cin abinci? Ga ta nan ba ta da tsawo. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimina.
Godiya tabbata ga Allah at'amana da ya ciyar da mu. Ku ji kalmomin. Ya ciyar da mu, wasakana ya shayar da mu. Ashe Allah ne mai ciyarwa. Allahu yut'im wallahu yusqi. Ya ciyar da mu, ya shayar da mu. Wa ja'alana muslimin, kuma ya sanya muka zama musulmi. Ma'ana kasancewarka musulmin ma ka gode wa Allah, dan da ta zo maka a goce da ka tarar da kanka watakila a wancan unguwar cikin mutanen can. Kana nan arne malam da cross a wuyanka, ba sallah ba tasbihi, ka ci kare ka ci alade, kuma mutane ne irin ka, ba su da bambanci da kai. So bai kamata mu gode wa Allah ba? Shi yasa kullum malamai suke cewa a rinka cewa alhamdulillahi ala ni'matil Islami wal iman. Godiya tabbata ga Allah a bisa ni'ima ta musulunci da imani. Wannan addu'ar ita ake da Allah mu koya wa ƴaƴanmu, mu koya wa kanmu, ba wahala, yanzu ma za mu iya haddace ta. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimina. Na'am, akan iya cewa alhamdulillah kawai. Alhamdulillah, an gama cin abinci a ce alhamdulillah. Yara ma a karantar da su. Mama na ƙoshi, mama na gama, to alhamdulillah, a ce alhamdulillah. Baba na ƙoshi ya ishe ni, to ka ce alhamdulillah. Haka ake. An koya masa. Shi kadai wata rana yana zaune zaka ji da ya gama ci zai ce alhamdulillah. To tarbiyya ta samu kenan. Allah ya ganar da mu. Abin da ake nufi da alhamdu shine as-sana'u ala Allah bil jamil. Yaban Allah shine alhamdulillah ya jama'a. Yaban Allah da kyawawan kalmomi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar da mu mu yabi Ubangiji, dan ya faɗa a cikin Alƙur'ani, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce idan kuka gode mun zan ƙara muku, wallahi zan ƙara muku, in ji Allah sai da irin tsuwa. Wala in kafartum, in kuka mun butulci, inna azabi lashadid, to lalle azaba ta mai tsananin raɗaɗi ne. Kuma malamai suka ce duk wanda yake yawan faɗin alhamdulillahi, Allah zai dawwamar da ni'imarsa a kan shi. Ka kula da wani abu guda malam, ko a nan duniya ne, mutumin da idan ka masa kyautayi ka masa mutunci yana zuwa ya maka godiya. Na'am, Allah ake wa godiya, amma da daɗi mutum ka yi masa mutunci ya nuna godiya, kana da karsashi kake ɗaukan abin nan ka bashi. Amma mutum ka bashi abu bai ma san ka bashi ba, baya da appreciation, baya nuna wato la yuzhir farahu wala yashkuri nas. Kuma manzo Allah ce man la yashkuri nas la yashkuri Allah. Baya yi wa mutane godiya, wanda ko baya yi wa mutane godiya ba zai wa Allah godiya ba. Ƴan uwansa ma da suke tare da shi kullun yau da gobe yana ganin su baya iya cewa ya gode, sai Allah da ya masa zai ce ya gode, wallahi baya iya yi. To za ku ga a ɗabi'ar mu mutum yana son wanda in ya masa abu zai zo ya gode, wane Allah ya saka, wane na ji daɗi, Allah maka albarka. Wallahi malam, ko a cikin mata ne ka lura da wannan tarbiyya ta gida, mace da za ka zo ka siyo abu bai kai ya kawo ka kawo, za ta karɓa ta ce Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara arziki, na gode, Allah ya ƙara wadata. In abinci ne ka siyo, a yi maka addu'a, wallahi da daɗi. Ko da ba wai yabo ba, addu'ar ma a yi maka addu'a ce Allah ya saka maka, Allah ya ƙara maka wadata, Allah ya baka lada, da daɗi. Amma matan wannan zamani za ka kawo sai a ce ajiye shi a can. Wallahi malam, ajiye shi a can. Ko ka kawo ma ba za ma a nuna ma ka kawo ba, in ka ga an maka magana ya ƙare. Saboda gani kake yi, gani take wani bawa ne take da shi ajiyayye kawai da zai mata hidima, kuma sai ta fi ka cin abincin ba, sai ta fi ka amfanuwa da shi, daga ita har 'ya'yanta. Ka kasa abincin da kake siyowa ka kawo gida, inda za a ware me kake ci a ciki, ita da 'ya'yanta sun fi ci. Amma saboda ba mu samu tarbiyyar in mun ga abu na alheri mu yi godiya ba, haka ake ta rayuwa. Kuma 'ya'yanta suna kallo suna koya, haka su ma za su girma. In mata ne, in an yi auren su, wallahi ba za su yi wa mazajen su ba. Kun ga illar mummunan tarbiyya yadda take tashi tun daga gida ko. Mutum ka daure ka yi masa abu na mutunci, amma ba zai iya buɗe baki ya ce maka ya gode ba. Wani abun ma ka ba wa mutum ma, ba ma wai ka yi masa godiya ya maka godiya ba malam, ya gaya maka ma ya karɓa, dan ma ka tabbatar da ɗan aiken ya kai, wallahi ba zai gaya ma ba, ba zai gaya maka ba. Amma ya iya buɗe baki ya zage ka in baka bashi ba. Ba cewa na gode, babu godiya, babu.
To Allah ya nuna a gode wa mutane kuma a gode masa tabaraka wa ta'ala. Ban sani ba ko ana fahimta na. Wannan kenan. Wajibi ne ga musulmi, ko yana da kyau ga musulmi, duk lokacin da wata ni'ima ta Ubangiji ta same shi, yayi wa Allah godiya. Ya tabbata a wata riwaya, wani sahabi kawai sai aka ji kullum yana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kawai aikinsa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aka ce, wai ne ne kai kana yawan faɗin alhamdulillah, alhamdulillah? Ya ce, kalimatun ahabba Allah, kalma ce da Allah yake son ta. Kaga alhamdulillah, Allah yana son alhamdulillah. Malam kaji, Allah yana so bawan sai rinka cewa alhamdulillah, ko me ma, ko da daɗi ko ba daɗi, alhamdulillah. Wane ya jiki? Alhamdulillah. Wane muna godiya an yi abin, alhamdulillah. Wane kaza, alhamdulillah. Komi mu'amalaka alhamdulillah. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Yace Allah yana son ta, saboda son ta da Ubangiji yake nima kuma nake yawan maimaita ta. Kaga wannan tarbiyya kenan mai kyau. Allah ya ganar da mu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن أبي أمامة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفعت المائدة من بين يديه. Manzo Allah ya kasance kamar yadda shi Abi Umama ya rawaito, idan an daga rufi'atil ma'ida, kwanan cin abinci ko farantin da ake cin abinci shine ma'ida, ma'idatu ta'am. In an ɗauke abinci daga gaban shi kenan, ana ɗauke abinci daga gabansa, in ya gama ci sai ce alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi ghayra muwadda'in ko ghayra mudda'in muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Wannan hadisin Bukhari da Tirmidhi. Kaga wata addu'ar kenan ta biyu da ake yi yayin da aka gama cin abinci, addu'ar cin abinci. Manzo Allah yana cewa godiya tabbata ga Allah, godiya mai yawa mai albarka a ciki, ghaira muwadda'in, wato mu ba, ko muda'in a wani wasalin, wato mu ba masu barin Ubangijinmu ba ne, daga wada'a ne, kamar ka ce da'ani. Wancan muwadda masu ban kwana da ni'imar Ubangiji, mu ba masu wannan ba ne. Wala mustaghnan anhu rabbana, mu kuma ba masu wato wadatuwa ne da wannan abincin ba. Ya Ubangiji, muna gode maka godiya mai yawa. Ya Ubangiji, godiya mai albarka a ciki. Ya Ubangiji, mu ba masu barin wannan ni'ima da ka ba mu ba ne, muna son ta. Ya Ubangiji, mu ba mu wadatu cewa ya ishe mu daga nan kar ka ƙara ba mu ba. A'a, ya Allah, ina so nan gaba kai mun. Rabbana, ya Ubangiji ke. Kaga wannan yana nuna mana wato tsananin buƙatar ɗan adam ga Ubangiji, koda wato koda abin kana cikin wadatarsa, to ka gaya wa Allah ya ƙara maka. Dan annabi ya koya mana sallallahu alaihi wasallam wata addu'a tana da muhimmanci, jama'a mu riƙe ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka yawan faɗin wannan addu'a. Addu'a ce da take dawwamar da ni'ima ga bawa. Duk wanda yake yin ta, to ni'imar Allah za ta dawwama a gare shi. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matika wa fuja'ati niqmatika. Ya Ubangiji, muna neman ka tsare mu daga kaucewan ni'imarka. Kaucewa, ka san malam akwai wanda Allah yake musu ni'ima ya kautar da ita ba. Wannan ni'imar da kake ciki ta lafiya, arziki, wurin zama, abin hawa, ‘ya'ya, iyali da zaman lafiya, gonan noma, sutura, kasuwarka, ka je ka yi ciniki ka dawo ka samu abin da za ka yi cefane, aiki da kake zuwa na gwamnati ka je ka zauna ofis ɗin ka yi a wata a biya ka. Allah ya baka waɗannan ni'imomi, sana'a kana da ita, ka yi ta addu'a Allah ya riƙe ma ita kada ta kubuce. Saboda akwai waɗanda suna da ni'imar kuma wallahi ta kubuce. Ga mutum ya zama abun tausayi, Da da shi ake hada-hada, kuɗi dai bai da matsalarsu, buƙata dai ta duniya bai da ita. Akwai wanda zaka ga wallahi in dai buƙatar duniya ne, ko ya tafiya je wata ƙasa, ko gidan zama, ko motar hawa, ko mallakar gona, ko mallakar kadara, ko menene, bai da wannan matsalar gaba ɗaya, ba shi ba ne a rayuwarsa. Malam, mai mutum yake nema sama da wannan, kuma bayan Allah ba shi imani? Amma wallahi ana nan malam, in baya yi wa Allah godiya, wata rana zaka ga Allah ya zare wannan ni'imar a hankali a hankali, masifa ta ta sauko masa, tirelolinsa su ta haɗari suna ƙonewa, direbobin su ta mutuwa, yaransa su ta sace kayan a kasuwa, can an yi gobara, wancan yaro ya sace masa miliyan kaza ya gudu, hawan jini ya same shi, can ya je gonarsa ma ya samu matsala, mutanen ƙauye sun cuce shi, motarsa can ta je ta yi haɗari, kasuwar ta yi kaɗan, ya je ya yi odar kaya, kwastam sun riƙe kayan sun karya shi, yana neman bashi ya zai rayu, shagonsu ya yi kaɗan, masu bashi, shikenan sai ga mutum yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa. Daga baya sai ka ga mutum ya zo ya zama wato sifiril ya daine, empty handed, bai da komai a hannun shi. Wallahi suna nan da yawa. Wani da Allah ya bashi lafiya amma baya zuwa masallaci, sallah biyar ɗin bai zai zo ta ba saboda Allah ya bashi lafiya. Bai taɓa daga hannu ya ce ya Ubangiji, ni'imar da ka bani ta lafiya, ina ganin mutane suna kwanciya a asibiti, ni ban taɓa zuwa na kwanta a asibiti, ko kuma bai fi adadi kaza na kwanta a asibiti, ina godiya ya Allah ka dawo mun da wannan ni'ima. Bai taɓa yi ba. Sai Allah ya zo ɗoro maka wata cuta muzmina. Kun san cuta muzmina? Almaradul muzmin, wato cutar da kana tare da ita har abada haka mutu, kullum shan magani da wahala. Wannan kaɗai ya ishe ka tashi hankali malam. To wannan in ma an barka kana dan murzawa da dama dama, wani a gado yake malam. Akwai mutumin da ya shekara 20 a gadon rashin lafiya, 20, kai akwai wanda ya 30 malam, har dangin sun gaji. Wata rana mun je asibiti daga cikin asibitocin nan ziyara, muka tarar da wani majinyaci yana ta kuka, yana cikin jama'a, ya ma saba da mutane, ya daɗe, ya fi shekara nawa. Duk ƴan uwansu sun gudu sun tafi sun bar shi saboda gonarsa an sayar bai warke ba, an sayar da kadarorinsa bai warke ba, taimakon ƴan uwa an bayar bai warke ba, duk wanda zai ba da agaji duk bai warke ba, ya ki warkewa, yana nan kwance a gado. Kawai sai dai in ciwon ya lalame shi, makota da suke zaune a gadon rashin lafiya su agaza masa. Kowa ya zo ya warke ya tafi, shi yana nan a kwance, kuma ciwon bai zai bari ya koma gida ba. Gaba shi da rabansa da ya ce rabansa da danginsa ya yi watanni ma ya ga idonsu ma sun daina zuwa. Malam, wannan ba jarabawa ba ce? Bari mu gaya muku wani abu guda. Kaga mota da kake gani, duk tsohuwar mota, duk matsalar da motar ka take baka, duk ranar da motar ka ta tsaya baka da abin hawa zaka sha mamaki. Kuma a ƙasan nan abin da ya tabbatar wato tajruba, babu abin da mutane suke ruwa su irin mota. Kaga kana da mota, mota ka ne, tsautsayi yasa mota ka ta lalace, ka buga wani abokinka ko wani dan uwanka ce baka aron mota, zaka sha mamaki. Lokacin zaka ga duk motocin mutane kowa zai ce ba lafiya, wallahi ni ma maleji nake da ita. Yana da guda uku a ajiye amma ba zai iya baka guda ɗaya aro kai iyalinka unguwa ba. Zaka gane kurin ka sai ranar da ka zo bakin titi kana tsaye kana neman abun hawa, wannan ya zo ce malam ba can zani ba, malam da Allah dan matsa gefe za a wuce da Allah. Ba daɗi mashin ɗinka duk da ya lalace, za ka tafiyar ƙafa ko za ka hau motar haya, za ka ga bacin rai. Kaga ashe ni'ima idan ta kubuce maka ana ciza yatsa a kanta, ƴan ƙananan abubuwa. So ya kuma jama'a, wajibi ne mu yawaita ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala akan da godiya ga Ubangiji akan ni'imar da ya mana, kar ta kubuce mana. In ko ba haka ba, Allah yana iya jarraba mutum. Abinci idan Allah ya baka ka wulaƙanta, baka yi wa Allah godiya akan abinci ba, wallahi wata ran sai ka zo kuna wawa abinci kai da 'ya'yanka, da kai da kadangaren gidanka kuna warwaso. Allah ka shiga tasku da damuwa. Kuma inda zaka je ka ci rancen ma ba za a baka ba, saboda an san in karanta baka da hanyar da zaka bayar. Me laifinka lokacin da kake cikin wadatar ka ce wa Allah ka gode ma baka faɗa, baka iya buɗe baki. Yanzu ka zauna tsakaninka da Allah bayan asubahi ka yi awa ɗaya kana cewa alhamdulillah alhamdulillah, ka taɓa yi? Kurin bayan asuba na rana ɗaya a wata ɗaya, alhamdulillah alhamdulillah, kawai wata bonus godiya ce kake Ubangiji ala kullin ni'am, akan dukkan ni'imomin da ya maka. Ka taɓa yi? Shedan ba zai barka kai ba. Ubangiji Allah ka azurta mun da gode maka, dan ka yi wa Allah godiya ma jama'a ni'ima ce. Wani ba a bashi ma daman ya ainihin wato ambaci Allah ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ai malamai suke cewa manzo Allah ya ruwaito a cikin, an ruwaito a cikin mu'amalarsa, duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci a wajen wani mutum, in dai ya ci abinci a wajen wani mutum, to baya tashi sai ya yi masa addu'a. Ka gane abin da nake nufi? Kamar yanzu ka je shagon abinci, abokinka ya kawo muku abinci ko ci, ko ka je gidan abokinka ya kawo muku abinci ka ci, a sunna kakka tashi a wurin sai ka yi masa addu'a. Ba wai ka ce na gode ba, sai ka masa addu'a. To ina ga babanka da yake ciyar da kai? Ka taɓa daga hannu ka ce ya Ubangiji ka yi wa babana sakayya da gidan aljanna saboda ciyar da ni da yake yi? Duk ranar da ya cire kwananka a gidan nan za ka gane kuranka. Wai aboki fan ka ci abinci a wurin sai ka yi addu'a. Gashi nan manzon Allah yana ce Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum. Ya Allah kai musu arziki akan abin da ka azurta su da shi. Waghfir lahum warhamhum. Ya Allah ka gafarta musu ka ji kansu. Hadisin Muslim ne. Duk wanda ya ci abinci a wurin wani to ya masa godiya, ya yi masa addu'a. Amma yanzu kaga tarbiyyar da muke ciki. Ɗa sai ya zo yana tsaki wa uwarsa saboda bata gama abinci da wuri ba. Ɗa ya ci abinci ya tafi ya bar kwanan inda ici saboda yana da wata baiwa da za ta gyara masa. Ɗa bai fiye buɗe baki zai ce mama mun gode Allah miki albarka akan ciyar da mu da ke ba. Ba mamaki wani lokacin baban ma zai zo ya goyi bayan su, suna tsaki suna faɗa, shi ma uban yana faɗa. Amma yau shekara 20 ita take ɗora tuwo da safe da rana da daddare take ciyar da su kullum. Allah ya saka wa mata da alkhairi, ba sa gajiya. Duk ranar da ta tafi asibiti ko ta tafi unguwa, tsautsayi yasa za ka shiga kicin ka ɗan haɗa wani abu, za ka gane lalle suna da ƙoƙari wallahi. Ina haɗawa saboda mu gane tarbiyya, mu gane wanda yake mana mutunci mai masa mutunci. Daga cikin shirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana in an gama cin abinci a tashi ba tare da an yi Allah godiya ba. قال حدثنا أبو بكر بن محمد بن أبان قال حدثنا وكيع عن هشام الدستوائي عن بديل ابن ميسرة الأقيلي عن عبد الله بن عبيد ابن عمير عن أم كلثوم عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل الطعام في ستة من أصحابه. Manzo Allah yana cin abinci a cikin mutane shida daga cikin sahabbai. Mutum shida jama'a suna cin abinci su shida. Faja'a arabiyun fa akalahu bi luqmatayn. A'a, sai ga wani mutumin kauye ya zo, yana zuwa sai ya jona, ba ya zama na bakwai ba, yana sa hannu da yana loma biyu sai ya tashi da abincin gaba ɗaya kawai. Ta ina ruwan wa mako, ai wa wako kai, ai mun afuwa, wa wako kenan. Yana sa hannu da ya wawushi loma ɗaya ya kwashe rabin abinci, yana ƙara loma ɗaya sai aka nemi abinci aka rasa. Da kuma su shida suna ta cin abincin nan a tsakaninsu. Manzo Allah ya gane sirrin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama law samma lakafakum. Yace wannan mutumin da ya ce bismillah da zai fara cin abinci, da abincin nan ya ishe ku, amma yana fara ci kuna shida, da ya zo ya shigo yana fara ci tunda bai ambaci Allah ba, shi yasa da shedan ya taho. Ka san ku duk abincin da shedan zai sa hannu ai sai dai ba za a samu saura ba. To shedan yana zuwa ya ci abinci tare da kai. Allah kiyaye mu. Ina fata ana fahimta. Wannan yana nuna mana tawazu'un annabi, ashe yana cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna mana galiban mutanen ƙauye wani lokacin suna da ƙarancin ilimin addini. Saboda gaskiya da wannan mutumin yana da ilimi yana da fahimta, ai bai kamata ya zo ya tsoma hannunsa ba tare da yana cin abinci yayi ambaci Allah ba. Kuma wannan yana nuna lokacin da ka zo ka samu mutane suna cin abinci, aka maka bismillah, bismillah aka maka, kai ma in zaka fara ci ka ce bismillah. In ko baka ce bismillah ba, to wallahi abincin nan bai zai albarka ba gabaki ɗaya. Ba ma wannan ba ma jama'a, Allah yana cire koshi ma sai ku ta ci bara koshi ba, ku ta ci bara koshi ba, ku ta ci bara koshi ba. Allah ya sauwaƙe, Allah ya gyara mana. قال حدثنا هناد ومحمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن زكريا بن أبي زائدة عن سعيد بن أبي بردة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Inna Allaha la yarda 'anil abdi an ya'kula al-aklata aw yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha. Hadisin Imam Tirmidhi kuma hadisi ne hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle Allah ya yarda. Yarda a nan ana nufin rahama, yarda a nan ana nufin kuma jin kai da amincewa, kuma ya ba da lada. Duk wanda ya wannan Allah zai masa. Idan mutum zai ci abinci, an ya'kula al-aklata, in zai ci abinci, al-aklata at-ta'am kenan, aw yashraba ash-sharbata, ash-sharbata ash-sharab kenan, in zai sha abin sha ko zai ci abinci, idan ya ci ko in ya sha ko idan ya gama, fa yahmadahu alaiha, yayi wa Allah godiya, ya ce alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana, ko ghaira mudda'in anhu wala mustaghnan anhu rabbana, ko alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana, a wata riwaya wa kafana. Kayi wa Allah godiya, Allah ya yarda da wannan, kuma Allah madaukakin sarki ya amince da haka. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ne ya ruwaito shi kamar yadda muka yi bayani. Wannan yana nuna mana ashe daga cin abinci ma bawa yana samun yardar Allah. To wai in tambaye ka, wai gaba ɗaya rayuwarka me kake nema ne kai bawa? Duka ma complete rayuwarka akwai abin da kake nema sama da yardar Allah? To daga cin abinci ka ambaci Allah ka ce alhamdulillah a ƙarshe ba za ka samu yardar Allah. Sahabbai ma yaban da ake musu ba ce musu ake radiyallahu anhum wa radu anhu ba, sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su ba. To ashe ta hanyar cin abinci ma za ka samu yadda Ubangiji malam. Allahu akbar. Idan Allah ya yarda da kai shikenan. Ibn Taymiyyah yana cewa duk wanda Allah ya yarda da shi baya fushi da kai malam. In dai Allah ya rubuta ya amince ya yarda da kai, to magana yayi fushi da kai ma ta tashi daga aiki. Baya yi dan karamarsa da kamalarsa. In dai ya ce ya yarda da kai to baya fasawa. Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu yardar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Insha Allah wani sati za mu tashi akan babi na 29 da yake bayani akan irin nau'in kwanan da annabi yake cin abinci. Hatta kwanan da annabi yake cin abinci, a'a na ƙarfe ne, na zinare ne, ko na katako ne, ko na itace ne, me yake cin abinci. Insha Allah shi za mu ɗora kai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.